Shi yasa aka sunnanta mana tuba, aka sunnanta mana istighfari. A riwayar Imam Muslim cewa ta ya Rasulullahi ɗahirni, ya manzan Allah ka tsarkake ni. Ashe jama'a aikata zina ƙazanta ne, aikata zina saɓo ne, aikata zina laifi ne. Mai aikata zina yana buƙatar a tsarkake shi. Kana cikin dauɗa, kana cikin datti, dattin da baya bari a shiga aljanna. Ki ji da kyau, ka ji da kyau. Wanda yau suka mayar da zina ta zama musu yadda ka san su daga kofin shayi su sha, ko damuwa ba sa yi. Kwanan nan aka yi wata fatawa, wani ɗan uwa yake cewa wai yana cikin tashin hankali, yana cikin damuwa. Yarinya ce ƙarama, yar garin nan, yarinya na duka wata shekara 17, 18 ba, ta je ta yi zina da wani, tana cikin jinin haila. To abin da ya kawo zancen shine sai da ta gama aikin banzan nata sai ta ce mai tana haila. Sai ya yi ta faɗa shi mazinacin, ya za a yi a zo ana haila ba a gaya masa ba, da yake wawa ne. Ta ce to wani abu ne? Ita bata damu ba. Ina so ku riƙe shekarun. Wannan ta faɗa hannun wani ɗan uwa ne, ya ce me ya kai ki kike aiki? Ta ce ai ta daɗe tana wannan abun ai. Me ya ƙarshen zancen? Ta mai da zinar ɗabi'arta. Iyayenta sun yi abandonin ɗinta. Yarinya ƙarama 'yar shekara 17, 18, ba ta kai 20 ba, iyaye ba san inda take kwana ba. Wani abu sai a garin nan malam. Shi yasa za ka su a titi barkace barkace bila adadin. Kwanaki nan akwai yarinyar da aka nan tsallaken, ba nan ne ɗan ba da ba, nan tsallaken nan akwai yarinyar da aka, wallahi ƙaramar yarinya budurwa 'yar wata jiha aka kawo min ita. Na ce ina kike? Ɗan bare take. Ɗan bare gidan mata ce kawai ita tana zaune ne tana harka da ɗalibai. Na ce ɗalibai kuma? Subhanallah. Wata ƙawarta ce ta ajiye ta, me take yi? Ta ce ba ta komai. Na ce ki gaya me yake yi? Ta ce kawai ita dai ba ta komai. Ina kike samun abinci? Ta ce kawai dai, kawai dai malam, kawai dai, kawai dai malam. Da ƙarshe abin da ta ce mutuncinta take bayarwa ta samu abin da za ta ci. Idan ta shiga yunwa sai ta je ta ba da mutuncinta. In ta ba da mutuncinta aka bata abin da aka bata, sai ta siyo su taliya su kayan abinci sai ta ajiye, sai ta ci. In ya ƙare kuma sai ta fita. Ƙaramar yarinya ƙarama in ka ganta, kai subhanallah, ba su damu ba. To abin da za ka tambaya, ina ubanta, ina uwarta, ina iyayenta, ina garinsu? Abu na biyu shine dama ashe yanzu yarinya in ta lalata kanta za ta samu wanda za su zo su biya mata buƙata? Akwai su daman ashe ana yi? To ku rubuta ku aje duk masifar da kuka ga tana samun mu, wallahi waɗannan zunubin da ake shiga ɗaki ana yi a ɓoye, ana ganin ana ɓoyewa Allah, shine Allah yake jarraba mu da bala'i. Tsada kawai a ƙasar nan ta ishe mu tsada, tsadar abubuwa, duk abin da ka je ka ɗaga za ka saya sai hankalinka ya tashi. Ga yunwa nan ta tunkare mu, ga ba daɗi, duk abin da ka taɓa ba daɗi, duk wanda ka yi magana zaman haƙuri. Haka za mu yi ta rayuwa cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Kar ka manta wannan 'yar wani ne. To ba a zo ma maganar tuba ba, ita tana ganin ma wannan ɗin kawai ba wani abu ba ne, shi ma kuma yana ganin wannan ɗin ba wani abu ba ne. Ta ce ka ɗahirni, ka tsarkake ni ya Allah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ai zina aibu ne, ai zina aibu ne, mace ta ba da mutuncinta, namiji ya je ya buɗe mutuncin wata mace ba matarsa ba. Ga Allah yana kallon ka, ba ka jin tsoron mutuwa.
Ka gamu da Allah, ai an yi asara. Ya ce to ku je ku kyautata mata saboda kar a samu waɗanda za su cutar da ita. Annabi ya tausaya mata saboda yana ga ai ta tuba.